Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso, ya dakatar da Muryar Amurka, wato gidan jaridar VOA a ƙasar, har na tsawon wata 3, biyo bayan samun gidan jaridar da aka yasa baki akan juyin mulkin da aka yi na 2022 a wannan ƙasa. Bugu da ƙari, an same su da yin kalamai akan ƙasashen Afirka ta Yamma da ke yankin Sahel, kuma ba iya su kaɗai ba, har da local media, wato broadcasters da suke ɗauko labarurruka da ya shafi duniya da kuma ƙasar. Ya ce ya yi banning ɗinsu a halin yanzu, ma'ana ya dakatar da su. It is temporary banning, not permanent. Yanke muku labari ya koma gajere, Ibrahim Traore ya ce daga yanzu aikinsa shi zai na zama maganarsa, kamar yadda a baya kai tsaye ya rage wa ministoci da kuma wasu manyan jigajigan 'yan siyasa a wannan ƙasa tasa albashi da 30%, sannan ya ƙara ƙananan ma'aikata albashinsu da kaso 50 a ƙasar. Biyo bayan haramtawa Turawa haƙar ma'adanan ƙasa a ƙasar tasa sai da izini, sannan ya ƙara da cewa su ma sun san yadda za su yi amfani da ma'adanan ƙasansu domin su ƙirƙiri gobensu mai kyau. Dan na daga cikin dalilin da ya sa nema ya haɗa hannu da shugaban ƙasar na Rasha, wanda a halin yanzu so yake yi alaƙarsu da shugaba Putin ta yi ƙarfi fiye da ta da, domin samun kyakkyawan horo daga sojojin na Rasha zuwa sojojin Burkina Faso, domin hakan zai taimaka musu kare ƙasar tasu da kuma ciyar da ita gaba. Ba iya wannan ba, ya gayyato ƙasar China ma zuwa ƙasar ta Burkina Faso domin investing a wannan ƙasa don a sama wa 'yan ƙasar ayyukan yi da sauran wasu abubuwa. In yanke muku labari ya koma gajere, me ra'ayinku tattare da wannan shugaban ƙasa na Burkina Faso?
Subscribe my YouTube.